Su zo su kama ma gwamnati, 'yan société civile. Idan gwamnati ta girku ta zamna, sai ka ga an manta da su. Ƙarshenta idan suka yi magana za a sa su kaso. Alhali société civile sun fito sun yi magana, sun ce kaza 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 a lokacin nan, sun kawo goyon bayan su, an yi kudeta, mun gode, za a yi demokrasiya, muna bayan demokrasiya. Su fito suka kama ma demokrasiya, demokrasiya ta girku, aka hau da wato 'yan parti politique. Yanzu kuma su da suka yi koko wannan, idan suka fito suka yi magana, sai a ce vous êtes contre le pays, vous êtes contre le parti, sai a liƙe su, ba sa da izinin magana. To wannan mutanen su ne a yau wanda suka gwagwarmaya, suka fito da rana tsaka, cikin dare suke kwana, ba sa kwana, ini suke da kishirwa cikin rana, babu wuta, an sa takunkumi, an cire wuta, babu wuta a Nijar, suna cikin zafi. CNSP bai mance, Tchiani bai mance da su ba. Ya ce ba abin da na iya muku a yau sai dai in ba ku wannan babbar galaba ta girma wadda nake kira Sarauniya Mangu. Akwai su mutane da dama cikin jihohi. A shekarar jiya a birnin Yamai na gan su da yawa, 'yan société civile wanda suke bani tausayi, a da ana liƙe su. Da sun fito sun yi magana, non, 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 c'est la société civile, vous êtes contre le pays, vous êtes les ennemis de la nation, sai a liƙe su. Yau su ne suke nan suna gwagwarmaya domin tabbatar da 'yancin Nijar. Tchiani kuma ya gane, ya gane, ya gane, ya gane kai. To kashi. Wannan mutanen baka watsi da su. Baka watsi da duk wanda zai fito yi magana, ɗan gwagwarmaya wanda kai kana can cikin climatiseur kinka kana kwana. Shi ya fito yana kokowa yana magana, ka manta da shi? To kashi. Tchiani bai manta ba. Duka an ba su galaba Sarauniya Mangu. Saboda idan ka dibe ta wannan galaba ta Sarauniya Mangu, za ta tuna ma cewa kokowa ba ta ƙare ba. Ba mu ƙare kokowa ba har yau da sauran zomo kaba. Yanzu aka fara. Shi ne Tchiani ya nuna musu. Shi ne ya nuna musu. Kad ku manta na ba ku galaba, kad a yi kwana. Wannan shi ne nake so in rufe shiri na da bisa kansa, saboda muhimmin abu ne. Idan ka yi abu, shugaban ƙasa ya san da ka yi, ba da ba ne ka yi. Mutum nawa muka gani sun kashe kansu a cikin jam'iyyun siyasa? Wannan mulkin ma da ya wuce, ni fa kun san ɓarota nake wani lokaci, to kashi. Mutum nawa muka gani sun kashe miliyoyi cikin parti politique na siyasa? Tsammanin za su samu wani, aka yi watsi da su. Aka kawo wani ɗan uwa can, shi ke ci, shi ke komi. Kai ka sa miliyan 100, miliyan 150, ba komi ba, ba ka kai ka ce ka kawo parti, puis c'est fini, ça fait ton problème. To haka ne, haka ne jam'iyyun siyasa. A tsotse ka kamar lemu, a yi jifa da kai. To wannan sojojin su ba wani abu suke baka ba, ba su baka kuɗi, a'a. A'a, kar ku yi tsammani a wannan su miliyoyi za su baka, ba haka nan ba, a'a. Amma za a baka galaba ta darajar ƙasa, ka san ka yi ma ƙasa. To kashi. Allah Ubangiji mai kowa mai komi, na gode ma da ka nuna mini ƙarshen wannan shiri namu na To Kaji. Ina kuma nema gare ka, Allah, kai ke ji, kai ke saurare, kai ne kuma ka iya komi da komi. Ka bani isasshen lumfashi domin in sadu da dukkan masu saurare na a ranar Subdu a cikin filin Mu Lura Mu Gane. Muhammad Ataka ke cewa mu huta lafiya.